Wannan al'amari ne mai kyau, musamman wadda gwamnatin jihar Kano ta bujuro. Mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, ai ka ba da amsa. Ka ce guri ne na tarihi, guri ne na yawon buɗe idanu, guri ne na ɗebe kewa, guri ne na sanya nishaɗi, guri ne na annashuwa, guri ne na taskace al'adu. Saboda haka mu a masu nazarin al'ada, abubuwa ne guda biyu: akwai tarihi, akwai al'ada. Saboda haka ta yaya ake gane mutum? Mutum ana gane ta waɗannan hanyoyi: ta ɓangaren tarihinsa. Duk mutumin da aka ce, duk al'ummar da aka ce ba ta da tarihi, to katsuro ce. Idan muka ce katsuro, ma'ana ya zama me? Ya zama raɓadanni. Amma idan aka ce yau ga tarihinsa, tarihinsa shine kamar sa. Bayan nan kuma al'ada, al'ada ita ke bayyana kai wane ne. Saboda haka dangane da waɗannan wurare guda biyu, to ai mu sai muke ganin kan cewa ma ai gwamnatin jihar Kano ta taƙaita. Ya kamata a ce a lalumo, a binciko, a kwarkwato duk inda irin waɗannan abubuwan suke. Alsa an fahimce ni, duk irin waɗannan abubuwan da suke na tarihi da al'ada, ya kamata abin bai tsaya iya guda biyu ba, a faɗaɗa, a binciko su. A kar ka manta akwai hukuma ta me, ta tarihi da al'adu. Ya kamata a ce ai an faɗaɗa iya ƙwaryar iya farfajiyar jihar Kano, an binciko, an kasance me, an taskace, an al'ada, an gyara su domin me? Domin a samu kuɗaɗen shiga, domin a adana tarihi, domin a kasancewar an raya al'adar, sannan kuma 'yan baya hukuma ta ajiye musu abun wani abu wanda za su yi tinƙaho da su nan shekara da shekaru. Kar mu manta, duk kasancewa akwai Dala, akwai Goron Dutse, kar mu manta akwai Bagauda, kar mu manta akwai Dutsen Santolo, kar mu manta akwai gurare iri daban-daban.